ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne kai tsaye daga masallacin Markazu Salafiya, number 46 Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana, safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da sha ainihin wato 1 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 2 ga watan August, shekara ta 2009. Yan uwa musulmi, taken wannan laccatawa shine karan bana maganin zoman bana. A tsakankanin wannan laccatawa zan yi ishara zuwa ga mafi girman dalilin da ya sa na sanya wa ainihin wato wannan lacca wannan take ko kuma wannan suna. Sai dai ga wata matashiya. Masu kallonmu da sauraronmu, musamman baƙi wajen halartar wannan masallaci da waɗanda suke baƙi wajen sauraronmu, su sani cewa mu ba 'yan lacca ba ne, kuma mu ba 'yan wa'azi ba ne, mu masu karantar da jama'a ne. Amma in wata buƙata ta kama ne sai mu kira lacca ko kuma mu kira wa'azi. Kuma mu ba ɗabi'ar mu bace mu zauna mu yi shiru sai lokacin da wani abu ya taso sannan mu ta fagamniya. Kullum ana cikin karantar da jama'a ne. Wannan shine tsarin aƙidar da muke a kai, ita ce aƙidar salaf wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da ainihin sahabban shi, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Don haka a wannan masallaci koyaushe ka zo za ka samu ana karantar da imma maza ko mata ko gaba ɗaya, ko ana karantar da yara ko makamantan haka, ko kuma ana karatu na Sahihul Bukhari ko tafsiri ko wa'azi na abin da ya shafi faɗakarwa ire-iren waɗannan. Don haka muna gayyata ku duk ranakun Asabar da Lahadi, tun daga wayewar gari har dare ana karatuttuka mabambanta a wurin nan. Sannan haka cikin ranakun mako, haka bayan sallolin asuba. Ya kamata jama'a su yi mana wannan kyakkyawan sanin da wannan kyakkyawar fahimtar. Haka muke kuma haka za mu ɗore insha Allahu ta'ala. Fatar mu Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara mana ikhlasi da kuma yi domin shi. Matashiya ta farko kenan. Matashiya ta biyu, asalin makasudin wannan lacca da muka kira ta faru ne sakamakon fitina wadda ainihin ta taso a ƙasan nan da tsawon daɗewa. A hukuma tana ji tana gani, ta sa ido a kai, ta ɗauka matsalar mai sauƙi ce. Allah ya sani, mu mun yi iya ƙoƙarinmu a matsayinmu na masu da'awa waɗanda muka san jijiyar da ta tsirar da wannan fitinar. Sannan a karan farko za mu yaba wa 'yan jaridu. 'Yan jaridu sun yi ƙoƙari babu shakka dangane da bayyana da bincike da kuma yaɗa wa jama'a bayanin wannan fitina. Kamar yadda a karan farko za mu ainihin yaba wa jami'an tsaro na ainihin wato farin kaya waɗanda aka fi sanin su da SSS, wato State Security Service. Babu shakka a karan farko mu 'yan Darul Hadisi Salafiya za mu yaba ainihin wa SSS, wato mutanen da aka fi sani da CID. Lallai sun shiga sun fita, sun ainihin yi duk abin da ya dace akan wannan matsala. Hakika a matsayina na mai bincike dangane da wannan matsala tun daga tushenta har zuwa abin da ya kawo yau ɗin nan, da damarsu mun rinka haɗuwa da su. Wasunsu sukan san ni, wasunsu ba su sani na, ma'ana wasunsu sukan gane ni, wasu ba sa gane ni. Kamar yadda a daidai lokacin da suke aikin binciken wannan ainihin wato fitina, nima in sun haɗu da ni a wurare ire-iren waɗannan garin nawa binciken, abin mamaki sukan ƙara binciken har a kaina, nima kuma ina bincike har a kansu. Abin mamaki.
Allah kuma ya turo mala'iku suna bincike, suna kai mishi rahoto a kanmu gaba ɗaya. Allah ya ce, "Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun." Manzanninmu, 'yan aikenmu, mala'ikunmu suna nan gaba gare su, suna ainihin rubutawa kuma suna kai rahotanni. Don haka yayin da SSS suke rubuce-rubuce, Muhammad Awwal Adam Albani Zaria shi ma yake nashi binciken da rubuce-rubucen. Sannan kuma akwai wasu halittu masu suna MSS, su ma kuma suna nasu binciken, wato mala'iku services su kuma. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Matashiya ta biyu kenan. Don haka muna yaba wa 'yan jaridu kuma mun yaba musu. Daga cikin abubuwan ƙarshe-ƙarshe da 'yan jaridu suka yi wanda muka yaba musu shine sun yi adalcin binciken wannan matsala ba tare da son zuciya ba, wanda har ya kai suka ambace ta da ɗaya daga cikin sunayenta wanda ya fi kowanne dacewa da ita, shine 'yan Boko Haram. Domin su waɗannan 'yan Boko Haram tun daga tasowarsu a wannan zamani sun ta tasattur da mu, wato sun ta fakewa da sunanmu da malamanmu. Sukan kira kansu Ahlus Sunna, sukan kira kansu 'yan Salafiya, sukan ce su ɗaliban Muhammad Nasiru Dinil Albani ne, sukan ainihin ce da'awarsu ɗaya da Muhammad Awwal Adam Albani. Duk wannan sun ta yin haka ne don su suturta kansu. To sai dai kaico, Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin tona asirin makircinsu. Wani lokaci sun rinka kiran kansu 'yan Taliban, tare da cewa kiran kansu ga 'yan Taliban kuma ya faru ne kadai don wata manufa guda ɗaya, ita ce don su firgitar da jami'an tsaron Najeriya cewa su 'yan Taliban ne, domin an san duk ƙarfin hukumomin tsaron Najeriya ba su kai ainihin ƙarfin na Amerika da Ingila da ainihin taron rundunar jami'an tsaro na ƙasashen Turai waɗanda suka taru a ƙasar Afghanistan har yau sun kasa murƙushe 'yan Taliban. Wannan abin ya ba su tsoro ƙwarai da gaske. Wannan tsoron da ya ba su ya ainihin sabbaba waɗannan 'yan Boko Haram sai suka ainihin rinka suturce kansu da wannan suna domin wai su ma a ji tsoronsu. To amma wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairul makirin. Suna makirci, suna ƙulle-ƙulle, Allah Maɗaukakin Sarki yana warware ƙulle-ƙullensu. Waɗanda suke rayuwa a Zaria da Kaduna da Kano, da waɗanda suke rayuwa Abuja da wasu wurare, tun lokacin da suka ji na fara ɗan maganganu akan wannan matsalar kamar shekara 1.5 ko shekara 2 da suka wuce, abin yakan ba su mamaki. So da damansu sukan yi waya su zage ni, su ƙaryata ni, su kafirta ni. To amma amsar da nake ba su a taƙaice so da dama, in har na buga musu waya sun ɗauka, don da dama su kuma matsorata ne, shine abubuwan da na faɗi: ku je ku zaunar da Muhammad Yusuf, ku riƙe Ƙur'ani, ku ce, "Malam, ga abin da Albani na Zare ya faɗi. Tsakani da Allah, don girman Alƙur'anin nan, wannan abin gaskiya ya faɗi ko ƙarya ya faɗi?" To ban sani ba ko sukan yi haka. Sai dai wata rana da wani ya rubuto wani zagi mai zafi, sai ne forwarding na tura Muhammad Yusuf. Hankalin shi ya tashi, shi da kanshi ya bugo min waya yana bani haƙuri. Daga ƙarshe na je Maiduguri, ya zo ya same ni har gida, ya sake bani haƙuri, kuma ya roƙi dan Allah in bashi wannan lambar waya. Na bashi wannan lambar waya, ya kira wannan wanda ya wannan text ɗin, ya ja kunnen shi. Sai ga wannan da ya text ɗin, kai ka ce ba shi ba, ya dawo ya yi sanyi, ya huce, ya bugo waya kuma yana tuba, yana roƙon gafara, har ainihin wai kuma a lokacin yana ce mini akramakallahu. Daga nan za ku gane akwai qadasatun rijal, wato akwai bin mazaje a cikin tafiyar tasu, yadda in wane ya ce musu kaza shikenan, ko da sun yi wani abu wanda suna ganin daidai ne, amma in ya nuna musu kaza shikenan. Allah ya kiyaye. Don haka haƙiƙanin al'amari, na san Muhammad Yusuf sani ba na karantawa ko na kallo a tape ba, na san shi sani na yaƙini.
Wanda babu shakka a kai. Amma na fatan in wannan fitinar ta kwanta, burbushin waɗanda suka rage ba a kashe su ba daga cikin waɗanda suka taurare akan wannan muguwar aƙida, don Allah ku je ku kai musu waɗannan kasusuwan da zan faɗi da maganganun da zan yi, musamman ku samu waɗanda suka daɗe a cikin tafiyar, ba waɗanda suka shige ta kwana-kwanan nan daga Sokoto ko Katsina ko wane ne wane ne, waɗanda hamasa da wasu ainihin wato dalilai waɗanda za su zo su bayyana suka sa ainihin suka bi tafiyar ba. Don haka ina yin tambihi game da wannan, wato matashiya. Matashiya ta huɗu, zan yi bayani insha Allahu ta'ala game da tsarinmu mu Ahlus Sunna wal Jama'a. Na ga ka rage dan abin da yake sa shi dirin ɗin nan. Mu Ahlus Sunna wal Jama'a, zan yi bayani dangane da tsarinmu wajen karɓar hujja da kuma kafa hujja. Da me ake kafa mana hujja mu karɓa, da menene mu kuma muke kafa hujja domin a karɓa. Sannan matashiya wadda za ta zama ta biyar insha Allahu ta'ala, ya kamata dukkan mai sauraronmu, ɗan Boko Haram ne ko ɗan boko ne irinmu, ko kuwa ɗan siyasa ne ko ɗan demokuraɗiyya ne, kowanne iri ne cikin masu saurare, ya kamata a san cewa kafircin da yake faruwa a tsakankanin masu mulkin Najeriya, da kafircin da yake faruwa a cikin talakawan Najeriya, da shirka da take faruwa a cikin masu mulkin Najeriya, da shirkar da talakawan Najeriya suke, da zalunci da fasikanci da duk wata barna da take faruwa ainihin wato a wannan ƙasa tamu, to yana da kyau a sani da cewa babu shakka, tabbaci haƙiƙa, ba ma goyon bayan ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Domin waɗannan matasa da suke bin wannan muguwar aƙida, abin da suke ɗauka wai wato theory ne irin na Fir'auna. Fir'auna was a then philosopher. Fir'auna wani irin mai tunani ne akan gina hukunce-hukunce akan tunanin shi. Wannan irin tunanin Bush ya ɗauka shine dole ne ka zama kana goyon bayan Bush, in kuma har ba goyon bayan shi kake ba, to faɗa kake da shi. Su ma abin da suka ɗauka kenan, dole ka zama kana goyon bayan su, to in ba goyon bayan su kake ba, to wai kana goyon bayan gwamnatin Najeriya ne da take zalunci. A'a, mu muna tsakiyar tsakanin waɗannan da waɗannan ne. Saboda haka zaluncin da gwamnatin Najeriya take a kai, da kafirci da fasikanci da duk wata gwamnati ta duniya, da zalunci da fasikanci da kafirci da barna da duk wasu talakawa da al'umma suke a kai, ba ma tare da wannan abin, kuma ba mu yarda da shi ba. Sai dai idda matsala take shi ne, wace hanya ce ake bi a gusar da kafirci da zalunci da barna da fasikanci? To wannan ainihin shine abin da ya kamata masu wannan aƙidar su fahimta daga gare mu. Idan sun ji mun bayyana cewa kaza kafirci ne, sai su ce to kenan da mu da su aƙidan mu ɗaya. Ba aƙidan mu ɗaya ba, domin muna ganin rashin halaccin kaza, Kiristoci ma sukan ga rashin halaccin wannan abin. Yana nuna aƙidan mu ɗaya? Baya nuna aƙidan mu ɗaya. An dace ne kawai akan wani abu wanda Allah ya nufi a dace. Saboda haka kasantuwar kuna ganin cewa kaza da ake a ƙasa kafirci ne ko fasikanci, ku yi wa'azi ku ce kafirci, mu ma mu yi wa'azi mu ce kafirci, wannan baya nuna cewa wai aƙidan mu ɗaya da ku. Balle ku je ku ce ai ku ma haka kuke da'awa, daga baya ne kuka zo kuka canza. Duk wanda ya san ni tun da na fara da'awa har yau ba abin da na canza, ina nan akan duk abin da ka san nake akai. Matsalar ita ce, mai yiwa a ƙasar ka taɓa saurare na so ɗaya, daga ƙasar ɗin ka zartar da hukunci sakamakon wannan, wata ran da ka ji wata maganar kuma sai ka ce to ya canza daga abin da yake. Misali, a nan Maiduguri ɗin yau kamar shekara 15 da suka wuce, akwai wasu daga cikin kunan mun je wa'azi a nan masallacin Indimi. Mun ainihin zo muna sallar magariba da isha. Ɗaya daga cikin waɗannan wanda ga dukkan marinjayin zato an kashe shi, domin yana daga cikin waɗanda ke da guluwi, yake da zaƙewa da wuce iyaka akan wannan fagen, ɗan garin Biu ne. Kaset ɗina ya samu ƙwaya ɗaya rak daga cikin kasusuwa guda 89 na karatun littafin Sifatin Sala. Ya samu ƙwaya ɗaya daidai inda muka yi magana akan hukuncin sallar takalmi, sallah da takalmi. Sai je yana yin sallah da takalmi a garinsu. Sai suka ce su ba su yadda da wannan ba, sai su ɗauko shi, sai su jeho shi waje. Ya zo Su sake ɗaukan shi su jefa shi waje. Sai an tada sallah, liman ya ci gaba, sai ya dawo, sai ya yi sallah da takalmi. Idan suka riga shi idarwa, su ɗauke shi su sake jefa shi. Haka kullun diman da'iman ake. Kuma hujjar shi akan haka shine ya ji Malam Albani a cikin kaset ya ce sunna ce daga Annabi, ya karanto hadisai, don haka sunna ce kawai a yi sallah da takalmi. Garam yau sai gashi ga Albani. Abu na farko da yake so, ya ce da a ƙasa zai taho tun daga Biu ma har Maiduguri. Kawai abin da yake buri ya zo ya ga Albani. Yana zuwa ku sai aka ce ga Albani can na sallah. Abin da ya fara duba, da bakin shi ya faɗi, ya ce kafa ta ya duba, ina sallah da takalmi, sai gaba na sallah da takalmi. Muna idar da sallah sai ya ce, "Kai ne Albani?" Na ce, "In dai na Zariya ne, ni ne." Ya ce, "Amma mutuncinka ya zube a wurina." Kalmar da ya faɗa kenan, wasu ku suna na. Ya ce, "Mutuncinka ya zube a wurina." Na ce, "To ya aka yi?" Ya ce, "Saboda baka aiki da abin da kake faɗi. Kai ka ce Annabi yana sallah da takalmi, sallah da takalmi sunna ce, gashi ka saba wa abin da ka faɗi." Sai na ce, "To amma a cikin wannan wurin da ka ji na faɗi, ka ji na ce kuma Annabi baya sallah kafar shi haka siddan?" Ya ce shi dai ya ji kasad na ce Annabi na sallah da takalmi, akan haka yake kwaikwayon wannan. To kun ga iya abin da ya fahimta shine me? Albani ɗin nan sallah da takalmi kaɗai ya karanta sunna. To amma ya ishe ka kai hukunci dan ka ji kaset ɗaya cikin kaset 89? Ba ka yi adalci ba. Kamar mutumin da ya cire Suratul Kafiruna ne ya je ya kai wa kafirai, yana zuwa sai ya ce, "Ku saurari saƙon da Musulunci ya zo da shi, ƙul ya ayyuhal kafiruna." Saboda haka Allah ya ce ya ku kafirai. Kaga tun daga addressing, tun daga gabatar da magana, za su ji ba daɗi, abin ya yi gatsal, ya zo musu ba abin nan, sai su ce saƙon ba daɗi. Sai kuma ya sake jawo, Allah ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba min hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghiruna. Gashi Qur'ani ya ce a yaƙi waɗanda ba su yarda da Allah ba, waɗannan da ba sa bin addinin gaskiya daga cikin Kiristoci da Yahudawa, ku yaƙe su, ku kashe su har sai sun ba da jizya a cikin ƙasƙanci, kowane mutum guda. Sai ce kun ji irin saƙon, ya ce a kashe ku, ya ce addinin ku ƙarya ne. Yanzu wanda ya je ya gabatar da waɗannan ayoyin, tsakani da Allah ya gabatar da Musulunci a bisa surar da za a fahimce shi? To ba waɗannan Khawarijawa ba, hatta ku Ahlus Sunna da damar ku abin da kuke kenan. Don haka da mutum ya bugo min waya, in zai magana sai in ce, "Amma ka saurara fa, baka san ni ba." Sai ya ce ya san ni. Baka san ni ba. Sai ce shi ɗalibi na ne. In ce kai ba ɗalibi na ba ne, kai mai saurare ne kawai, kuma mai yiwa ka taɓa gani na ne, amma baka san ni ba. Zai ɗauke ka tsawon lokaci kafin ka san mutum. Ba irin wannan sani na gani ba, na kullum muna sauraron ka a kaset. Kasusuwa 100 in ka saurara na baka san ni ba. Ka ji abin da ka ji kawai, abin da baka fahimta ba ka nemi bayani. Amma da damar mutane sukan yanke hukunci sai su ce wai da a wasu iri ɗaya da ta Albani, saboda sun ji wani kaset ɗaya da ya dace da wani abu da suke so. Ran da suka ji wata magana kuma da ya saba, sai su ce ya bar da'awar da yake yi a da. Kamar yanzu waɗannan ayoyin da aka kawo jiyar da Allah yake magana akan kafirai ko, to sai kuma ka je ka ɗibo wasu ayoyin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa afala ya tubuna ilallahi wa yastaghfiruna, ba za su tuba ga Allah ba, ba za su roƙi gafara Allah ba. Sai kuma a ce kai, da Allah ya ɗauki zafi a kansu, kuma kaji ma yana lallashin su, kai to ya ma saba abin da yake cewa. Wannan irin zargin haka kafirai suka yi wa Allah, suka ce Alƙur'ani yana da tifka da warwara, yau ya ce kaza, gobe ya ce kaza, jibi ya ce kaza, gata ya warware. Wannan irin zargin shine da dama daga cikin hatta ku Ahlus Sunna kuke mana. Shi yasa kafin ka ce kai kana kan aƙida irin tawa, kana buƙatar ya zama ka zauna tare da ni kamar shekara 5, kana jin irin yaya aƙida ta take, yaya manhaji na yake. Kafin ka ce ka san ni kuwa, wannan zai ɗauke ka tsawon rayuwar da na shawo wajen shekaru 30 baya ko 25, sannan za ka ce na ɗan san shi. Amma yanzu dan an ce maka ka zo kai tarihi na, me za ka ce? Ba abin da za ka ce.
Duk wanda aka ce tarihi na, hatta mahaifina da ya haife ni, iya abin da zai ce ya haife ni lokaci kaza. Bayan nan fa, ina ne makaranta, suwaye malamai na, menene sana'ata, yaya nake kaza, yaya nake kaza. Duk abin da zai faɗi ba zai faɗi daidai ba don bai sani ba, domin na zama magidancin kaina, na kama harkar rayuwata. Ba lallai ne sai na zo na yi mishi dukka duk wani abu da nake ciki ba. Kenan masu karambanin cewa ai su sun san Albani, ai su ne 'yan Zaria, ƙaryar banza kake yi kawai, kana ɗiba wa kanka zunubin da zai dulmiya ka a wutar jahannama. Ka tsaya akan kasan kanka, kamar yadda ni ma bana da'awar na san ka sai in na yi mu'amala. Kamar yanzu wannan, na yi mu'amala da Muhammad Yusuf, mu'amalar da yake ta kai in ce na san shi, kuma bana tsoron ranar alkiyama Allah ya tsare ni a tsakanin mala'iku ya sake mun waɗannan tambayoyin, ga Muhammad Yusuf, shin ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Ba na shakka akan haka. Saboda haka manta da abin da kai kake tunani, kai ɗan zafin kan Muhammad Yusuf ne, kai kana ganin Muhammad Yusuf gwarzon shekara ne, kai kana ganin kaza ne. Duk gaba ɗaya a kaset kake ji, baka san ina aka taso ba, baka san ina za a je ba. Kawai ka haɗu da abu ne ya wuce maka, ka kalle shi kamar yadda madubi yake kallon atamfa in ta wuce. In an koma an kalli madubin ba za a ganta ba. Allah ya kiyaye. Don haka ya kamata kowa ya san cewa ba ma goyon bayan zaluncin da ake a Najeriya, kuma muna daga cikin masu neman a samar da canji a ƙasar. Amma wacce hanya ce za a samar da canjin? Hanya ce ta yaƙi da ɗaukar makami, ko hanya ce ta nasiha da bayani da ainihin bayyana cewa kaza da ake ba daidai ba ne, da wucewa talakawa gaba, da yin rubuce-rubuce, da zama da mai martabawa ne, mai alfarmawa ne, His Excellency, His Eminency, wane ne wane ne? Waɗanne hanyoyi suka kamata a bi? To nan ne inda za mu zo mu ɗan yi tsokacin bayani insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin haka, zaluncin da ke faruwa ta hanyar siyasa, wato shugabanci, ba mu yarda da shi ba. Shine zaluncin farko, shine ɗauko dimokuraɗiyya a aje ta a matsayin siyasa, ɗauko dimokuraɗiyya a aje ta a matsayin shari'a. Wannan na daga cikin zalunci wanda ba mu amince da shi a ƙasar nan ba. Amma wace hanya ce za a bi wajen gyara shi? Saurari kasusuwa na guda shida da ne a wannan wurin yau, kamar wata guda da ya wuce ko wata 2, na sa musu dimokuraɗiyya. Kasusuwa ne guda shida, awa 9 ne, kowane ɗaya yana ɗauke da awa 1 da rabi. Ka saurare su, za ka ji ainihin bayanai akan hanyoyin da za a bi a yi maganin wannan zalunci na ainihin dimokuraɗiyya. Sannan gargajiya, ba mu yadda da mulkin gargajiya ba. Waɗannan sarakunan gargajiya da yadda suke mulki da gargajiyarsu, ba mu yadda ba. Abin da muka yadda shine su dawo su zama sarakunan musulunci irin yadda Ɗan Fodiyo ya kafa su. Kuma in kana son ka ji waɗanne matakai muke ɗauka domin wannan daula ta Usmaniya ta dawo tana aiki, je ka saurari waɗannan kasusuwa. Mun ba da shawarwari da kuma abubuwan da muke gani su ne mafita. Amma ba mu yadda a ce a ɗauki makami a je a yaƙe su, a je a yi kaza, a je a yi kaza ba. Wannan ba shi daga cikin tafarkin da Allah ya aiko annabawa da shi. Sannan tsarin mulki irin na gurguzu, na danniya, na soja, shi ma ba mu yadda da irin wannan ba. Waɗanne hanyoyi za a bi a gyara? Ya za a yi a kawo juyin juya hali? Mun faɗa a cikin waɗannan kasusuwa, ka je ainihin ka same su. A ƙarƙashin wannan siyasa da muke magana, abubuwan da ke faruwa a cikin siyasar da suke ta shugabanci, a tsayarwa da mutane mutumin da ba sa so, ba su amince da shi ba. Ba mu yadda da wannan zalunci ba, ba ma goyon bayan shi. Mutum ya fito wanda ya dace, jama'a su fito da rana su zaɓe shi. Mu mu fito mu yi wa'azi da sunan musulunci, a fito a yi zaɓe, amma a danne ƙuri'a, a murɗe. In jama'a suka fito, a jefe su da tear gas, a sa 'yan sanda su kakkashe su. Ba mu yadda da wannan zaluncin ba, ko kaɗan ba mu yadda da shi ba. Abin da mutane suke, su fito zaɓe tun ƙarfe 6 na asuba, matan aure da maza, a ƙi kawo akwatuna da ƙuri'ar da ta dace har sai bayan ƙarfe 4, mutane sun gaji, sun galabaita. Zalunci ne wannan, ba mu yadda da shi ba. Yaya za a yi a gyara shi? In ka saurari waɗannan kasusuwan, duk mun yi bayanai akai insha Allahu ta'ala. Hakanan sata ƙuri'a, hakanan sata akwati, hakanan al'amuran da ake dangane da siyasa ta danniya da murɗiya, sace kuɗin talakawa da ake ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa da dukiyarsu, rashin damuwa da matsalar talauci da yunwa da wahalhalun rashin aikin yi da talakawa ke fama da shi a ƙasar, wanda shugabannin ba su nuna sun damu da wannan abun ba. Ba mu yadda da wannan zaluncin ba, ko kaɗan ba mu amince da shi ba, tun daga baki har zuci har gaɓoɓinmu har alƙalumanmu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Idan jama'ar musulmi sun fahimci wannan, sai mu ce to wannan ita ce matashiya ta ainihin wato biyar. Matashiya ta shida ita ce ba mu goyi bayan yin shiru ba kuma. A ja baki a yi shiru a yi gum, kamar yadda shehunan ɗariƙa da da yawa daga cikin waɗanda suka yo karatu a ƙasashen waje, ƙasashen Larabawa irin Saudiya, Sudan, Kuwait da Iraki da sauransu, yadda malamansu suka nuna musu cewa su ja baki su yi shiru, su koma gefe guda ba ruwansu, su yi shiru. To ba mu yadda da wannan yin shiru ɗin ba ma sam, ba mu yadda da shi ba. Haka kuma ta wani ɓangaren ba mu yadda da fito na fito ga masu mulki ko da talakawa masu shirka ko ɓarna ba. A ce saboda su wane suna yin shirka, a je a ɗauki makami a bi dare a kashe su. Ba mu yadda da wannan ba, wannan baya cikin tafarkinmu. Ba mu yadda da cewa saboda mai mulki kaza ya yi zalunci mu mu hukunta ya kafirta ko ya fasikanta, don haka mu je mu tsaye mishi da doka ba. Wannan ba mu yadda da shi ba ko kaɗan a cikin tafarkinmu. A ƙarƙashin wannan, kun ga kenan mu salafiya muna cikin wani tafarki wanda in ba mu kuka bari muka yi muku bayani ba, duk wanda ya bayani a madadinmu zai yi ƙarya ko ya yi kuskure. Don haka menene tafarkinmu? Tafarkinmu shine nasiha. Nasiha. Duk wanda muka ga ya yi ɓarna, za mu je mu same shi daga mu sai shi, mu je mu ainihin yi mishi nasiha. In muka fuskanci akwai yiwuwar ba zai karɓa ba saboda ya rena mu ko kuma wata matsala da ke tsakaninmu da shi, sai mu ga wani wanda yake kusa da shi wanda zai gamsu ya amintu da saƙon don ya je ya isar mishi, wanda ba kuma lallai sai ya nuna cewa saƙon daga gare mu ba ne. Makasudi dai ya yi gyara akan wannan barna. A ƙarƙashin haka, yau shekara 2.5 a garin Bauchi na taɓa yin wani wa'azi. Na ce a musulunci babu inda aka ce malami baya zuwa fada, ba inda aka ce malami bai zuwa villa ko gidan gwamnati. Amma tambayar shine menene ya kai shi? Idan ya je karɓo kujerar hajji ne ko umara, wannan kam ya kauce hanya. Idan ya je neman wata buƙata ne tashi, ya kauce hanya. Amma idan ya kasance ya je domin wata maslaha ne ta al'umma ko kuma maslaha wadda za ta gyara wannan mai mulki domin ƙasa ta gyaru, wannan babu inda aka hana wannan a cikin addinin musulunci. Babu inda aka hana. A ƙarƙashin wannan, a Bauchi a wannan lokaci sai na ce don haka wata ran za ku iya ganina na zo gidan gwamnati, babu shakka. Kuma duk wanda ya san ni a yanzu yana ganina nakan je wasu gidajen gwamnati. Me nake zuwa yi? Ina zuwa ne gabatar da ire-iren waɗannan haƙoƙi na nasiha. Me yasa a shekarun baya da lokutan baya haka bata faru ba? Shine gwamnonin ba su ba da dama ba, ba su buɗe hanya ba. Hasali sai suka ɗauki malaman gaba ɗaya, duk wanda suka gani mayunwaci ne, ɗan neman kujerar umara ne da kujerar ainihin hajji, ko kuma ragon layya ko ragon suna ko geron kunu ko kuma sukarin azumi. Duk waɗannan abubuwan na daga dalilan da a shekarun baya suka sa sai muka yi tawakkuf. Saboda me? Saboda mutuncin mu ake so a zubar, so ake yi a lalata mu, to sai muka kare mutuncin mu. Wannan shine mataki na farko, matakin nasiha. Idan matakin nasiha ya karɓu, abin da muka yi nasiha aka karɓa ko aka yi mana bayanin dalilin da ya sa ba za a karɓa ba ko ba zai yi wa aikata shi ba, sai mu ja bakin mu mu shiru, mun yi abin da ya wajaba, ba kuma za mu fito mu ci gaba da magana ba. Ko da ko jama'a suna son mu yi maganar, ko da ko jama'a za su zarge mu cewa mun yi shiru, domin a nan mun gamsu mun kuma ga wajihin abin. Mafi ƙarancin abin da za mu iya a wannan hali, sai mu fito mu bayyana wa jama'a sirri da kuma dalilan da ya sa wannan abun ba zai gagara ba. To a nan ne in ta zama dole sai mu ce saboda mun je mun zauna da gwamnan ko sarkin ko shugaban ƙasar ko makamantan haka. Kenan wannan magana tana faɗakar da duk wani gwamna da ke saurare na ko zai saurare ni, da duk wani mai mulki, dan ya ji ina neman appointment zan zo wurin shi, kar ya tattali wata 50,000 ko 20,000 ya aje a gefe guda da shirin cewa da na zo mun gama magana zai ɗauka ya bani na mai. Ya san bani buƙatar wannan, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ina da na mai, ina da kuɗin hotel da zan kwana a duk gari ko duk ƙasar da na sauka a duniya, ba ni buƙatar wannan ƙwarai da gaske. Sai dai haƙƙu diyafa, in ka ce zaka karrama ni da masauki, shari'ar musulunci ba ta hana ni in karɓa ba. Amma in dai kana tunanin bari fukataccen malamin nan mayunwaci ya zo a bashi kaza, to gaskiya saboda Allah ka yi kuskure, kuskuren kuma da zai iya ja maka Gaba ɗayan al'amuran da ake so a haskaka maka sai zama ba za ka ci moriyarsu ba. Kamata ya duk sanda ka ji Albani na neman appointment da kai, ka manta da wani tunanin duniya, ka zama tsakanin Abubakar Gumi da Sardauna. Mai Sardauna ya ce? Sardauna ya ce duk sadda yake zaune a ofis, in ya ji Abubakar Gumi na neman appointment zai zo, sai gaban shi ya faɗi. Me yasa gaban shi yake faɗuwa? Ajinsu ɗaya, classmate ɗin shi ne. Ka kwa classmate ɗinka, ko da mala'ika za a mai da shi, in dai ka hangi wannan ne, za ka ga to akwai sauƙi. Haka ne? Balle yana nan a mutum. Amma me yasa Sardauna ya ce yana jin tsoro? Ya ce sai ya ji tsoron ya tafka wani laifi ne ko wani kuskure wanda Abubakar Gumi zai zo ya mai gyara a kai. Kuma ya san Abubakar Gumi tun suna ƙanana, ya ce ba a tipping ɗin shi, ba a bashi cin hanci da magana ko da wani abu. Ashe in kun fahimci wannan, mu ɗin nan ba mu kai Abubakar Gumi ba, amma kwaikwayo koyi muke da ɗabi'un shi. A ƙarƙashin haka, ya ku ustazai masu imani, Allah ya ƙara muku imani. Don haka ko kun gan mu a gidan gwamnati ko gidan wani sarki ko mai martaba ko wani mai kuɗi, kar ku taɓa tunanin wata alaƙa ce ta kai mu ta mu je mai raraka. Babu wata hajji yanzu da take farilla a kanmu, babu wata hajji da take wajibi, babu wata umara ko makamantan haka, babu wani hali da zai tirsasa dole a ce za ka je karɓo geron kunu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka ku ji wannan da kyau. To cewar ba mu yadda da ai, wato abin da muke yi shine nasiha. To in nasihan nan bata samu ba da duk bayanan da nefa, to shine sai mu fito wuraren wa'azozi. To da gwargwadon yadda aka fuskance mu, da haka za mu gabatar da maganar. Misali yanzu matsalar wutar lantarki, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin cewa shugaban ƙasar nan ya yi iyakar ƙoƙarin shi kakaf akan wutar lantarki ta gyaru. Kuma wannan magana ina fatan Allah ya tsaida ni in ba da shaida a kanta a ranar alkiyama. Ba don komai ba, domin project ɗin saka maganganun da sauransu da kuɗaɗen da sauransu, kamfanina ne ya yi wannan aikin. Ina da yaƙinin ya fitar da kuɗin, an ba da kuɗin a yi aikin, wanda aikin zai gyara wutar lantarkin Najeriya shekaru 50 mai zuwa. Suka sace kuɗin. Da suka sace kuɗin, da aka je roƙon alfarmar ma ya saurari a ba da belin waɗanda suka sace, duk sarakunan ƙasar nan har da Sarkin Musulmi ƙin sauraron su yayi. Na ce kuma ya yi daidai. To yanzu misali, ku talaka za ku zo ku iya cewa me yasa ba za a tashi a yi magana akan wutar lantarki ba? Sai mu ce muku a'a, 'Yar'adua ya yi ƙoƙarin shi. A nan kam 'Yar'adua ya yi ƙoƙarin shi. Nan ba mu damu ba. Ku ce an ba mu cin hanci, ku ce an yi mana, duk ba mu damu ba. Je ka tambayi mutanen garin Gumel, lacca ne a Kazaure na yaba wa Saminu Turaki akan makarantar informatics da ya kawo da irin hidimar da ya yi. Ina dawowa Gumel kashe gari sai wani ya ce, "Ai malam, wa'azinka da kai a jiya muna ji ana sa a rediyo, muka ce kuɗi aka baka." Na ce, "Kai co, za ka ci wuta." Ban taɓa cin koko ban Saminu Turaki ba, amma abu ne wanda na gane ma idona, abu ne na kwana da kwanaki a ciki. Kuma harkar nan harka ta ce kamar kaza ta wuni ta kwana a cikin dami. In aka ce ta comment da magariba, me za ta ce? Za ta ce akwai yunwa? Na ga irin abin da ya shine na zo na faɗi. Sannan ni da kaina na rubuta shawarwarin yadda za a yi a ci moriyar wannan abu. Da na zo ina lacca sai nake kira zuwa ga iyaye da mutanen ƙasar Jigawa su ci moriyar wannan abin da aka yi, domin abu ne wanda an gina su gini na dindindin, in dai ba Allah ne ya tayan marusa su ba. Kawai sai suka yi kuskuren fahimta, suka ce wannan yana goyon bayan gwamna ne. Me ya haɗa ni da gwamna Saminu Turaki? Ba abin da ya haɗa ni da shi, ba abin da nake buƙatar ya yi mini. Amma abu ne na gani da gaske. Ashe kenan ba za mu biye wa zafin kan 'yan zafin kai ba. Don haka idan za ka yi da'awa a Najeriya, idan baka nuna ba, za a waye gari ɗalibanka ne za su rinka juya remote control ɗinka, sai da'awar ta wargaje. Wannan ta isa magana. Don haka nasiha in ta karɓu shi kenan, in ba ta karɓu ba da bayanai mu zo mu uzuri. Kamar yanzu wannan wutar lantarkin Najeriya, ku tambayi ɗaliban da nake karantawa 'yan ajin Abubakar ne Siddiq. Ni da kaina na zo na ba su garanti, na ce musu nan da wata 4 wutan Najeriya za ta gyaru, komi babu matsala, insha Allahu ta'ala. Na faɗi wannan maganar, da mako 2 sai aka tafka wannan satar. Ya ba da kuɗin gaba ɗaya, su kuma suka sace su gaba ɗaya, ko taro ba su bari ba. Gaba ɗaya suka sace su gaba ɗaya, ko taro ba su bari ba. To yaya 'Yar'adua zai yi?
Don haka ya fushi, duk wani mai martaba ko mai alfarma ko mai sarauta ko mai rawani ko mai wane ne duka sun je, ya ce ba zai saurare su ba, ya ce a bari a hukunta mutanen nan. To yanzu dole mu zo mu bayyana 'yan Najeriya haka. To amma su kuma ustazai masu ɗumin ƙirji da zafin kai sai su ce a ba haka suke so ba, a zo a ce ai zalunci yayi. To mu yi ƙarya kuma mu shiga wuta? Duk zaluncin azzalumi sai an faɗi gaskiya akan shi ran da ta kama, in ba haka ba sai a ci wuta akan ƙarya da aka yi mishi. Saboda haka ku sani abubuwan da muke ba wai muna ƙuruciya ba ne, ba yara ba ne mu. Wannan kenan. To duk abin da ya zama kuma ita kuma hukumar ta ki ɗaukan matakin da ya kamata a kai fa, to shine sai mu zo sai mu huɗuba mimbariya, mu zo mu faɗi akan mimbari. In muka ce mimbari muna nufin irin wannan minassar tamu, irin wannan stand ɗin namu, sai mu zo mu bayyana. To nan ne in muka bayyana, in abin mun ɗauki zafi a kai, to sai waɗancan 'yan zafi sai su ce yauwa, yanzu Albani yana kan irin da'awar mu. Su kuma waɗancan waɗanda suka yi karatu Makka da Madina sai su ce wannan ya saba manhajin salaf. Don haka duk sai mu kalle su a matsayin biyu mashirmanta, kowa bai san sirrin abin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan kenan. Insha Allahu ta'ala daga cikin faɗakarwar da zan yi, zan yi magana dangane da siffofin khawarijawa. Daga cikin siffofin nan nasu akwai iya karatun Alƙur'ani da haddar karatun Alƙur'ani, sai dai da akwai kuma wata batarnaka, ita ce rashin fahimtar ainihin ma'anoni da fassara Alƙur'ani. Na uku, suna da siffa wadda take tukuru wajen ainihin ibada. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ku ji inda zai faɗi a hadisi, ya ce idan ka gwada karatunka da nasu sai ka rena kanka, sun fi ka iya ƙira'a, sun fi ka iya hadda. In ka gwada sallarka da tasu, sun fi ka iya ajinu da salatul istiraha da tahiya kyam, zaka gansu sun tsaya ka ce sahabbai ne. Annabi ya siffanta su da iya da damuwa da ibada, sannan zafin ra'ayi da zafafawa, sannan kafirta musulmi akan abin da bai kai ya kawo ba. Kafirtawa kuma sai su yi ta ala wajihil umumi, sai su ce duka gaba ɗaya kowa ya kafirta a garin nan, ko duk wanda ke masallacin nan ya kafirta, ko duk wanda ke ƙasan nan ya kafirta, ko duk malaman duniya yau gaba ɗayansu kafirai ne, ko duk alƙalan duniya sun kafirta, ko duk shugabannin ƙasa. To wannan yana daga cikin siffofinsu. Sannan kuma siffa ta ƙarshe ita ce ɗaukar makami da fito na fito. To waɗannan ainihin suna daga cikin siffofinsu. Tambihi na ƙarshe da zan yi, zan yi magana insha Allahu ta'ala dangane da alaƙar karatun zamani wanda aka kiraye shi da cewa karatun boko da kuma ainihin dangantakar shi da Alƙur'ani. Sannan wani tambihi na ƙarshe wanda ainihin zan yi sha'awar lallai in fara gabatar da shi tun kafin a yi nisa. Jama'a, ni ba ɗan Arabiya zalla ba ne, ni ɗan boko ne. Sai dai yanzu da yake wannan sharrin ya faru, lokacin da zaka ce kai ɗan boko ne, mai yiwuwa za a yi tunanin ka takaita ne ko kai ma ɗan Boko Haram ne. A'a, to mu 'yan boko wajibi ne mu kuma. Yawwa, saboda haka 'yan boko wajibi ne mu, ba 'yan Boko Haram ba. Yawwa, don haka mu a wurinmu kuma dole ne, wajibi ne musulmi su je su yi wannan karatun ala wajihil umumi wa ala wajihil khususi. To kun ji waɗannan su ne. Abu na farko da zan fara magana dangane da laccata, waɗancan matashiya ce na yi. Wannan lacca zan yi ƙoƙari insha Allahu ta'ala in bayyana wannan ainihin matashi wanda aka kashe, shine Muhammad Yusuf. Waye Muhammad Yusuf? Na biyu, mecece aƙidarsa da manufarsa? Na uku, daga ina wannan aƙida ta samo asali a duniya? Na huɗu, yaushe wannan aƙida ta shigo Najeriya? Na biyar, yaushe Muhammad Yusuf ya fara yaɗa wannan aƙida kuma a ina? Na shida, wane yanayi ne ya taimaka Muhammad Yusuf domin yaɗa wannan aƙida? Na bakwai, waɗanne irin mutane ne suke bin shi akan wannan aƙida? Na takwas, me yasa suke bin shi akan wannan aƙida? Na tara, daga ina yake samun kuɗi da makamai da horon kayan aiki domin gudanar da wannan manufa tashi? Na 10, shin ko akwai wasu nau'in mutane a nan Najeriya da suka ɗaure mishi gindi game da gudanar da wannan aƙida ta hanyar bashi kariya daga ainihin wato gwamnati da kuma talakawan gari? Sannan abu na 11, ko akwai wata ƙasar waje da take bashi gudunmawar gudanar da wannan aƙida? Abu na 12, wace manufa yake so ya cimma akan ainihin wannan aƙida? Sannan a ƙarƙashin nan Zan yi maganar su kuma waɗanda ke tare da shi, wacce manufa suke so su cimma ta ƙarƙashin shi, ya sani ko bai sani ba. Na 13, ƙudurin da Muhammad Yusuf yake da shi a cikin wannan wata na Sha'aban, wato watan July stroke watan August, wanda shi ya kai ga tayar da tarzoma da tashin bama-bamai a garin Biu da kuma cikin Maiduguri, wane ƙudiri ne yake da shi a cikin ainihin wannan wata? Na 14, ko Muhammad Yusuf na da alaƙar aƙida ko manufa da wata ƙungiya a nan Najeriya kamar ƙungiyar Ibrahim Yakubu Azzazzaki? Sannan ko suna da alaƙar gudanar da cimma manufofinsu? Abu na 15, zan ba da shawarwari insha Allahu ta'ala ga gwamnatocin ƙasar nan. Na 16, shawarwari ga malaman musulmi. Na 17, shawarwari ga ɗalibai masu kishin addini da son ainihin addini. Na 18, shawarwari ga al'ummar musulmi insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda na faɗi, idan ainihin jama'ar musulmi za su ainihin tuna a cikin abubuwan da ne magana akan cewa zan yi matashiya dangane da su, waɗannan abubuwa da zan fara ainihin wato matashiya dangane da su, su ne a bayani dangane da tsarin ahalus sunna a wajen kafa hujja da karɓan hujja. Mu ahalus sunna, me ake kafa mana hujja da shi wanda za mu iya karɓar shi? Misali, don ku fahimta, misali yanzu ga 'yan Shi'a, 'yan Shi'a da zaran ka zo ka ce musu Imamu wane ya ce kaza, ko da ƙarya ce, kawai sai su yadda. 'Yan uwanmu mutanen Izala ɓangaren Jos, yanzu da ka same su, ko da magana ce suka yi musu, da ka ce musu Abubakar Gumi ne ya faɗi, kuma kai ko da ƙarya kake yi, za su karɓa. Idan ka je ka samu 'yan ɗariƙa ka faɗi magana, sai ka ce a'a, na yi mafarki ne na ga Annabi, sai su yadda, ko da da ba su yadda ba. To kun ga ire-iren waɗannan mutanen suna da wasu abubuwa da wasu hanyoyi da suke karɓan hujjoji da su. Mu kuma ahalus sunna fa, gashi zan karanto takaitattun abubuwa don ba zaman karatu muke ba, daga cikin littafin nan mai suna Bara'atu Ahlil Hadisi was Sunna min Bid'atil Murji'a. Malamin da ya rubuta wannan littafi shine ainihin Muhammad ibn Sa'id Al-Kusayyir, daga shafi na 21 zuwa shafi na 25 ko makamantan haka. Usulu manhaji ahli sunnati wal jama'a fi taqrir al-aqida. Na farko, hasru masadir talaqqi al-i'tiqad fil kitabi was sunnati wal ijma. Mu ahli sunna ga abubuwa guda uku waɗanda dukkan su mun haɗu akan su zama mana abun hujja: Qur'ani, sunna da kuma haɗuwar malamai. Akan haka shekara 200 da ta wuce a ƙasar nan, Shehu Usman ya rubuta littafi mai suna a Wathiqatul Ikhwan a ko litabini dilalati wujubi ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma. Yace saƙo, wasiƙa zuwa ga 'yan uwa musulmi don bayyana dalilan da suka wajabta a bi Alƙur'ani da sunna da kuma ijma'i. Don haka jama'a, mun yadda Ƙur'ani hujja ne, mun yadda hadisi ingantacce hujja ne, sannan mun yadda ijma'i hujja ne. Amma ga ta'aliki dangane da ijma'i. Ijma'i ɗin nan, sai babban malamin wannan da'awa tamu a cikin karnukan da suka zo baya-baya, Shekul Islam, a cikin ainihin Alfatawa, mujalladi na 3, shafi na 157, ya ce: wal ijma'u alladhi yanḍabit huwa ma kana alaihi salafu salih. Ijma'in da muke karɓan shi wanda yake babu tantama cewa ijma'i ne, shine ijma'in da salaf suka yi, sahabbai da tabi'ai. Iz ba'dahum kathura al-ikhtilaf, domin bayan sahabbai rigingimu sun yi yawa. Wantasharat umma, sannan al'umma ta tarwatsu, iya haɗo kansu yana da wahala. Amma abin duk da sahabbai suka haɗu a kai, to mun ainihin yadda da shi. Kuma duk wani abu da musulmi za su buƙata tun daga zamanin Annabi da sahabbai har duniya ta tashi, wanda ya zama dole sai da shi za a addini, sahabbai sun gama ijma'i a kan shi. Don haka jama'a, Ƙur'ani hujja ne wurinmu, hadisi ingantacce hujja ne wurinmu, sannan ijma'i hujja ne. A ƙarƙashin haka, in ka je ka tara malaman islamiyyar ka, ka ce sun yi ijma'i, to ɗan ta kife ne kai. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A ƙarƙashin nan kun ji, don haka ana hujja da Ƙur'ani da sunna da ijma'i.
Hujja game da kiyasi fa, akwai saɓani a tsakanin ahalus sunna. Magana mafi inganci ita ce kiyasi ana hujja da shi in dai bai saba wa ka'idojin da malamai suka bayyana a cikin littafan usulu ba. Abu na biyu dangane da tsarin wajen kafa hujja da karɓan hujja shine at-taslimu lin-nusus shar'iyya wal khudu'u laha. Muna sallama wa nasoshin shari'a. In aka ce Allah ya ce, za mu yadda. In aka ce Annabi ya ce, za mu yadda. In aka ce an yi ijma'i akan kaza, za mu yadda. Sannan kuma za mu yi ladabi ga waɗannan abubuwa. Wannan a ƙarƙashin haka Shaikhul Islam Ibn Taimiyya yake wata magana dangane da Khawarijawa da Mu'tazilawa. Zan zo in yi bayani dangane da Khawarijawa insha Allahu ta'ala. Ya faɗi wannan magana a mujalladi na 13, shafi na 358, ya ce: wal maqsudu anna mithla haula. Abin da muke nufi shine, kaga irin waɗancan Khawarijawa, Khawarijawa su ne ire-iren waɗannan masu ɗiban makamai, sannan da suwa? Da kuma Mu'tazilawa. Mu'tazilawa kuma su ne irin aƙida su ɗan gungun, waɗanda za su ce mace tana haila za ta ainihin iya yin sallah, mace tana haila za ta iya yin kaza, waɗanda aka fi sanin su da wai 'yan ƙur'aniyuna, wa in kana alqur'anu minhum bari. To su ne Mu'tazilawa. Su irin waɗannan i'taqadu ra'ayan, ra'ayi ne suke ƙudurcewa da farko kafin nassi, za su samu wani ra'ayi nasu. Sun mahammalu alfazal qur'ani alaihi, sannan sai su ta ɗibo lafuzan Qur'ani suna cewa shine daidai da wannan, shine daidai da wannan. Wato bayan sun riga sun yanko ra'ayin, to sannan sai su ta laliban ayar da za ta mara wannan abun baya. Kun ji tsarin su. Walaysa lahum salafun min as-sahabati wat tabi'ina bi ihsani. Ba wanda ya taba gabata su a irin wannan tafarki nasu daga cikin sahabbai da tabi'ai. Wala min a'immatil muslimina, cikin limaman musulmi su Imam Malik da Shafi'i da Ahmad da Ibnu Hanbali da Ibnu Mubarak da makamantansu, ba wanda ya taba ainihin wato rigayarsu akan wannan. La fi ra'ayihim wala fi tafsirihim. A ra'ayinsu ko a cikin fassarar da suke wa ayoyi, ba wanda ya taba ainihin gabata su akan haka. Su suka kirkiro wannan ainihin wato irin tunanin nasu. Sannan ku ji da kyau jama'a. Na uku, fahamuhum lin nususi ala dau'i fahami salafi wa ma nukila anhum. Wannan maganar tana da muhimmanci game da maganganun da muka yo a baya. Na'am, nassoshi na shari'a da muka ce za a iya mana hujja da su ko za mu iya hujja da su, to lallai ne a tsaya a fahimce su a bisa hasken fahimtar salaf. Don haka ake ce mana kuma muke cewa kanmu salafiya, ba ƙungiya ba ne. Muna faɗin tafarkinmu wajen karɓar fassara Ƙur'ani ko hadisi. In ka zo ka fassara Ƙur'ani ko hadisi, sai mu ce wannan fassarar da ka kawo, waye rigaye ka cikin sahabbai? Waye rigaye ka cikin tabi'ai? Ko Annabi ya taɓa yin wannan fassarar? In ka ce, sai mu ce a ina, kuma ta inganta? Eh. In ka kasa, sai mu ce to kaga wannan fassarar ka ce, ra'ayin ka ce, ba ma buƙata. Don haka ku ji, wannan shine daga cikin bambancin da za ku fara bambance mu da 'yan ɗariƙu da 'yan ƙungiyoyi da waɗannan Khawarijawa 'yan Boko Haram. Su ne 'yan ɗariƙu suna cewa suna kafa hujja da Ƙur'ani ko hadisi. Don haka in ya kawo zikiri sai ce Allah ya ce uzkurullah zikiran kasira. Wannan zikirin da ya kawo, sai ya ɗauko waccan aya sai ya hujja da shi. In an tambaye shi wane ne ya taɓa ciro irin wannan hukuncin daga wannan irin ayar, sai kuma ya ce ai Ƙur'ani ne. To kaga wannan ya yi daidai da tunanin Kiristoci da suke buɗe Ƙur'ani sai su ce ai Ƙur'ani ma ya ce masallata 'yan wuta ne. Me dalili? Sai su ce Allah ya ce fawailun lil musallina, azaba ta tabbata ga masallata. Sai su ce gashi a Ƙur'ani ne. To amma kun ga mu Kiristoci ba za su yi mana haka ba. Sai mu ce akwai sahabin da ya rigaye ku ya fassara ta haka, ko Annabi ko wani tabi'i? A'a. Dan haka sai mu ce ba ma'anarta ba kenan. Dan haka 'yan ɗariƙu da 'yan ƙungiyoyi, wannan na daga cikin abin da ya sa kake ganin ƙungiyoyin Ahlus Sunna ma ke karo da mu, saboda za su kawo aya, za su kawo hadisi, ce wannan ayar gata, wannan hadisin gashi. Sai mu ce to fassara da ma'anar da kuka cire, waye ya fassara haka cikin sahabbai da tabi'ai? Idan babu, sai mu ce ba mu yadda ba. Don haka sai su ce to ko kuka ce kuna bin Alkur'ani da hadisi. Sai mu ce eh, ai nan ba Qur'ani ne da hadisi ba, fahimtar ka ce. Sai ka jawo wata aya, sai ka ce wannan ayar gashi, kuma ayar ba haka take ba. A ƙarƙashin wannan jama'a ku ji, duk mutumin da ya zo ya ce yana bin Alkur'ani da hadisi, a wurin mu har yanzu da saura. A bisa wacce fahimtar? A bisa fahimtar salafu salih, To sai mu ce na'am, kuma mu ga haka a aikace, ba wai kawai faɗi ba. Amma kawai dan mutum ya zo ya ce ai su Albani ma da su Ja'afar, ai su ma irin wannan da'awar suke, su ma Qur'ani da hadisi ne, sai ku ce a'a, su sun ce ala manhaji salafi salih, a bisa tafarkin salaf. Don haka waɗancan ayoyi da muka ce za mu fahimce su da waɗancan hadisai, za mu yi aiki da su, za a yi mana hujja da su, to lallai sai in sun dace da fahimtar salaf. A nan zan tsaya in jinjina wa Malam Idris Abdulaziz daga garin Bauchi. A lokacin da suka zauna suna muƙabala da Muhammad Yusuf, da haka ya ci shi, shine duk ayar da Muhammad Yusuf ya kawo, ya ce wannan ayar gashi ta haramta boko, sai ya ce to mun ji, a jikinta akwai inda aka ce haramun ne boko? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to ai dubi kaza. Sai ya ce a'a, yo ai kazan da ka ce in duba babu shi a jikin ayar, ga fassara ayar, ga ma'anarta. In ya gama da shi a nan, sai ya ce mishi to cikin sahabbai da tabi'ai waye ya taɓa fassara wannan ayar a haka? To shine da abu ya abu fa, shi ma Idris akwai nashi zafin nan, sai aka tashi aka ci kwalar juna, aka ɗan gyagije reni tukuna, sannan aka zauna. Ina fata an gane. Don haka jama'a, in ka kawo ƙur'ani ko hadisi, sai mun ce a bisa fahimtarwa. Ku ji abin da Sayyidina Umar ya ce, kamar yadda Al'imamu Darimi ya ruwaito da isnadi sahihi a cikin littafin shi Sunan Darimi. Sayyidina Umar ya ce innahu sayati unasun ya'khudunakum bi shubuhatil Qur'an. Wasu mutane za su rinka zuwa suna kama ku, suna lankaya muku shubuhohi na Qur'ani. Sai ja aya ya ce gashi, ja hadisi ya ce gashi, sai ya ce fakhuduhum bis sunan, ko kuma ku danƙe su da sunna, ku ce to waye ya fassara wannan ayar a cikin hadisi, Annabi ya fassara ko sahabbai? Sai ya ce fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillahi, domin malaman da suka san hadisai su suka fi kowa sanin ma'anar littafin Allah. Don haka jama'a kun ji. Sai Ibnu Taimiyya a cikin ainihin wato littafin shi mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli, mujalladi na 5, shafi na 383, ya ce wa aslu wuqu'i ahli dhalal fi mithli hadha tahrif, asalin abin da ya ja su suka bata a wannan fagen, al-i'radu an fahami kitabillahi ta'ala kama fahimahu sahaba wa tabi'un. In suka zo fahimtar Qur'ani, ba sa fahimtar Qur'ani a bisa yadda sahabbai da tabi'ai suka fahimta. Wa mu'aradatu ma dalla alaihi bima yunaqiduhu, sannan ba sa ƙoƙarin karo da duk abin da Qur'ani ya nuni zuwa ga karo da wannan abu. Wa hadha huwa min a'zamil mahadda lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lakin ala wajhin nifaqi wal khida'. Ibnu Taymiyya ya ce wannan na daga cikin abu mafi girma na sabawa Allah da manzon Allah, sai dai ta hanyar munafunci da yaudara. Haka suke. Ko jiya muna hira a rediyo, sai da 'yan jarida suka sanya muryar shi, ya ce ai a boko an ce ruwa ba daga sama ba ne, an ce kaza, sai ce gashi Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Shine sai ka ji yara sun yi kabbara Allahu akbar, an kawo aya. But ya karanta science? Akwai science a musulunci. Nan kusan littattafai ne guda 10 na zo da su, waɗanda wajen shekara 700 da ta wuce an yi researches akan duk waɗannan abubuwan da Turawa yau suke cewa sun gano ko sun kusa ganowa ko kuma ma ba su gano ba. Akwai science a musulunci, akwai science da kaza, to amma bai je ya karanta ba. Don haka kenan wannan munafunci ne da kuma yaudara da za a zo a yi, sai a ce ai ga ayar da ta goyi bayan kaza, bayan kaza ɗin shi ka gama zaɓa, ka riga ka zaɓi cewa boko ba kyau, sannan sai kana laliban ayoyin da za su goyi bayan ka. Madadin ka karanta Ƙur'anin ka ga me ya ce ba kyau, ka da ka ce wa jama'a kaza ba kyau in ji Ƙur'ani. A'a, sai da kai ka yanke shawara kaza ba kyau, sannan sai ka tafi laliban ayoyin. Don haka in baka samu ba, duk wata aya da zaka samu sai ka makale jikinta ka ce to ga aya. Da wani ya ce ba haka ba ne, sai ka ce ya saba wa aya Allah, ya canza daga da'awar shi, ya zama malamin gwamnati. Don haka jama'a kun ji wannan ka'ida ta uku kenan wadda take tana da girma. Don haka jama'a musulmi ku sani, mu ba kamar 'yan ɗariƙa ba ne. 'Yan ɗariƙa suna cewa su ahlus sunnati ne, suna aiki da Ƙur'ani da hadisi. Mutanen ƙungiyoyi gaba ɗayansu suna cewa su ahlus sunnati ne, suna aiki da Ƙur'ani ko hadisi. 'Yan Shi'a suna cewa su ma 'yan ahlul baiti ne, suna aiki da Alƙur'ani da hadisi ko da sunna. Me sunna? Sai su ce abubuwan da ahlul baiti suka kawo.
Mu kuma cewa muke muna aiki da Ƙur'ani da hadisi a bisa fassarar da Annabi da sahabbai suka yi wa Ƙur'ani da hadisin. Don haka ba mu da tamu fassarar. Duk abin da ka ga mun aikata wanda ya shafi ibada ko makamantan haka, ka tambaye mu, in muka kawo aya sai mu ce saboda ga inda Annabi ya fassara, ko ga inda Allah ya fassara, ko inda ga wani sahabi ya kaza. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Na huɗu, mura'atu usuli wa qawa'id al-istidlal. Mu ahli sunna ba Qur'ani da hadisi kadai ba, ba kuma a bisa fahimtar salafu ba kadai, ba kuma sallamawar kadai ba, muna kula da sciences na ilmomin shari'a. Su ne muna kula da ilimin usulul Qur'an. Ilimin usulul Qur'an shine mai tajwidi da ulumul Qur'an da usulul tafsir da ilmun rasmi, wanda aka fi sani da ilmul khat. Na ɗaya, Ƙur'ani duk yadda ka iya karatun shi, ƙarya kake baka iya karatun shi ba, sai ka je an koya maka wani ilimi mai suna tajwidi. Shine yaya ake karanta shi, dan abin yadda kake ganin shi a rubuce sai a ce maka ba haka ake karanta shi ba. Yaya ishmami yake a cikin Suratu Yusuf? Yadda ka ga an rubuta shi har kiyama ta tashi ƙarya ne, saboda ka iya karatu ka iya karanta, sai ka je malami ya koya maka ta hanyar ilimin tajwidi. Nunu sakina, menene hukunce hukuncenta? Wanne hukunci take ɗauka idan alif ne biyo bayanta? Idan nunun ce ta biyo bayanta, wane hukunci ne zai koma? In ba'un ce ta biyo baya, wane hukunci ne? Yaya hukuncinta zai kasance idan mimun ce ta biyo baya? Sannan idan aka samu nunu mimun ta zo, wadda ake kira mimul jam'i, yaya ake karanta ta a wurin Warshi? Ya ake karanta ta a wurin Hafs? A wurin Kalun ya ake karanta ta? Waɗannan ilmomin dole muna lura da su. In ba ka da su, to duk yadda 'yan zafin kai suke maka kabbara ka iya Ƙur'ani, a wurin mu aikin banza ne. Kama kana karatun Turanci ne amma baka iya phonetics, baka iya phonology, kalmomin yadda ake bi ake karanta su baka iya ba. Da haka sai mu ji ka ce election, sai mu ji ka ce value, sai mu ji ka ce connection, exaggeration. Sai mu ce baka da phonetics, baka da phonology, sai ka je sun koya maka. Sannan sai me? Sannan sai qawaid na shari'a. Shine hadisi yana da yadda ake karanta shi, sai an koya maka, yana da yadda ake rubuta shi. Sannan sai me? Sannan sai abin da ya shafi fiqihu. Fiqihu yana da ilmomi na usulul fiqh, yana da alqawaidul fiqhiyya. Lughal Arabiya tana da nahwu da sarf da balaga da adab, tana da yadda ake rubuta ta da ka'idoji, shine ilimin imla'i. Qur'ani yana da ilimin tafsiri, yana da ilimin ulumul Qur'an, ilimin tarihin tattarawa da kuma sirrorin rubuta da hada Alqur'ani. Duk waɗannan mu ahli sunna muna cewa game da Qur'ani da hadisi da fiqh da Larabci da tarihi, in baka san su ba, to baka san komai a ciki ba, za mu iya kiran ka jahili. Sai dai jahilin za mu iya cewa murakkabi. Ina fata an gane. Ma'ana murakkabin jahili shine wanda ya ɗan iya karanta wani abu wanda zai zo ya ruɗi jahilai. Ko kun fahimci wannan da kyau, jama'a? Don haka ilimin usul da muke magana, ni da kaina yayin da na fahimci cewa lokacin da su Muhammad Yusuf suke fara danganta kansu zuwa ga ahalis sunna suna fama da ƙarancin wannan ilimin, na tara su da 'yan Yobe ɗinsu da 'yan ainihin Bornonsu, na ce musu ina ganin zafinku ya yi yawa, kuna son addini, ne muku tsoron kakku zama khawarijawa, amma shawarar nake baku, zan ainihin ware muku sati 2 ku je ku yi shawara ku samo mana wuri inda zan yi muku daura akan waɗannan ilmomi. Ranar da muka zo muka zauna da su, wannan magana ina yin tafiye da shekara 10 ne, kasusuwa 9 daga cikin karatuttukan suna nan yanzu a wurina. Da muka zo sai suka yi saɓani, waɗannan suka ce a yi a Borno, waɗannan suka ce a yi a Yobe, kowa yana so a yi a garinsu. Sai na zaɓi wani gari wanda yana tsakiyar garin, kafin Maiduguri dab da kuma kafin ainihin wato Potiskum da Damaturu dab, shine Damagun. Muka samu masallaci yana nan, zaka tafi Maiduguri yana tsallaken hagu, in ka dawo yana dama. A nan sai da muka haɗa sati 2 ne musu wannan daura akan waɗannan ilmomin. Da aka gama, har ɗaya daga cikinsu mai suna Baba Gana Shari'a, yanzu ya rabu da su, yake cewa waɗannan ilmomi ne da ba mu san su ba, ba mu taɓa jin su ba.
Kuma lallai sun taimaka mana wajen wuce fahimtar wasu abubuwa. Amma abin mamaki, daga baya Baba Gana da suka zo suka ɗauko wannan aƙidar, ya fi kowa zafi. Wata ran da na zo na tattara su zan yi musu nasiha, tashi ya kama zai sa hannu ya buge ni, amma hannun Zariya ya zo ya zauna a wurina ya karatu. Daga nan zaka gane irin gurɓata musu aƙida da ake yi. Matakin farko na gurɓata aƙidar shine duk wani malami za a ce maka malamin banza ne, malamin gwamnati. Amma a nan Muciya har uwar ɗaka na jefan mai da katifa a gefen gadona, tare muke kwana. Amma ran da suka ɗauki wani aƙidar, da suka zo suka same ni a falo, da ya tashi yana miƙewa yana nuna ni kamar zai sa hannu ya buge ni, har mai gidan ya fushi. Na ce a zauna. Ya fushi ma sai ya shiga gida kawai. Ya za a bar waɗannan yara suna rashin kunya? Na ce ba komai, mun saba da su. Ma'anar sabon shine mai ba za mu ba su su tafi su lalace ba, sai mun musu nasiha. Za mu zo mu kawo muku tarihin haka. Sayyidina Ali da ya ga yana da zafi, ba za a waranye lafiya ba, sai ya ce Abdullahi dan Abbas, je kaka same su. Ya je ya same su, su 6,000 sun zauna a wani gida. Yana zuwa sai suka ce maraba, saboda ma kai musu sallama, don ba sa amsa sallama kowa. Al-Imam Nasa'i ya ruwaito hadisin da Ibnu Abi Shayba. Allah ya kiyaye. Don haka jama'a kun ji, dole mu sai da sciences. Idan babu sciences, to za ka zama mai kamar likita ne. Likita ne jama'a, bai yi physics ba, bai yi chemistry ba, bai yi biology ba, bai san komai a physiology ba, bai san komai game da mathematics ba. Likita bai san komai game da psychology ba, amma likita. To kaga a wuri na sunan shi Ahmadin Gaya. Shine wani likita na Shata da ya ce da ganin kurji sai ya shafka wuka. Yawwa, dukkan mutumin da aka ce wannan likita ne amma bai san physics ba, bai san waɗannan sciences ba, anya wannan likita ne? A traditional healer kenan, mai maganin gargajiya kenan. Don haka dukkan wanda yake jan aya ko hadisi bai san ilimin usulul fiqh ba, bai san usulul tafsir ba, bai san mustalahil hadisi ba, bai san lugha ba, bai san ka'idojin tarihi ba, wannan matsayin shi matsayin Ahmadun Gaya ne cikin likitoci. Allah ya kyauta. Jama'ar musulmi, waɗannan na daga cikin abubuwan da na so in hasaso in haska muku dangane da tafarkin mu Ahlus sunna wajen karɓar me karɓar hujja da kuma kafa hujja. Sai abu na biyar, shine na ƙarshe, wanda yake da matuƙar muhimmanci, shine a cikin aƙidar mu akwai azzajaru anil khawdi fi ilmil kalami wa ta'allumihi. Akwai tsoratarwa game da kutsawa cikin ilimi na ainihin wato philosophy, ka yi zurfi a ciki ba tare da ka san shari'a ba, wanda wannan zai ja maka jayayya. Wannan hayo anil jidali wal khusumat. Sannan akwai hani game da jayayya da husuma. Duk matsala muka faɗa, muka kawo maka hujja, in kana da tambaya sai ka yi, in kana da wasu abubuwa da za ka faɗi sai ka faɗi. Amma in ka mai da matsalar ta zama matsalar jayayya fa, sai ka ji mun yi shiru. Shi yasa da wannan ne sai ku ga wasu ustazan su ce an ƙura su Albani. Ba ƙure mu aka yi ba. Yana cikin aƙidan mu ne, in abu yana matsayin hujja, ba da hujja, karɓan hujja, yadda da hujja, zaka ji mu a ciki. In ya koma ya zama jayayya fa da neman ɗauki ba daɗi da neman suna, sai ka ji mun yi ɗif. Shine sai ka ji suna ta dariya cewa ai sun ƙure su. Ba haka ba ne. Har yanzu babu wanda ya taɓa ƙure mu, domin duk abin da muka kawo sai mun tattali hujja mun kawo. In ya kawo nashi, sai mu duba a bisa wancan haske da muka tsara. Idan ya amsa, oho, in bai amsa ba, shikenan. Dan haka ya jama'ar musulmi, babu jayayya da cece kuce da kaza kaza. Dan haka lokacin da Malam Ja'afar, Allah ya gafarta mishi, da Malam Abdulwahab suka je suka zauna da Muhammad Yusuf, Malam Muhammad bin Usman ya je ya same shi, ya sake zama da shi. Da na samu sakamakon duk zaman da suka yi, ranar da zan zauna da Muhammad Yusuf ban bijiro mishi da matsala ko ɗaya daga ciki ba, sai na ce waɗannan da suka zauna da kai dukkansu malamai ne, kuma ba ni da wani abu na ilimi da zan faɗi maka wanda ba su faɗa maka ba, sai dai zan ce maka ka ji tsoron Allah. Wannan abin da ka ɗauko zai jawo fitina a cikin ahalus sunna, kuma zai jawo fitina a cikin ƙasar nan. Iyakar abin da na gaya mishi kenan. Sai ce to akar makalla, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi da sauransu. Na'am, babu shakka har haɗuwa ta ta ƙarshe da shi a 2005, babu sanda ya taɓa buɗe baki min rashin kunya ko tsiwa, babu wannan ko kaɗan. Sai dai mabiyan shi ne In sun ɗauki zafi saboda irin ƙa'idojin da yake koya musu, ya ce duk malaman malaman gwamnati ne, duk malaman kaza ne. Amma na san na taɓa mushi wata tambaya cewa yanzu dukkanmu nan da ni da Malam Ja'far da Muhammad bin Usman, dukkanmu malaman gwamnati ne? Sai ya ce mu kam ya san malaman gwamnati ba malaman gwamnati ba ne, amma ba mu fahimta ba ne. Sai na ce to alhamdulillah, don ko gwamnati ta san mu ba malamanta ba ne, amma tunda ka ce mu dukkanmu mun ɗare ka, dukkanmu kakan girmama mu cewa mu malamanka ne, anya zai yiwu a ce dukkanmu mun haɗu akan fahimtar kuskure? Kai ɗalibi ɗan mitsili, kai ne ka fi mu fahimta dukkanmu? Da ɗaya daga cikinmu ne ka fahimci wani abu wanda bai fahimta ba, yana iya yiwuwa. Amma zai yiwu a ce dukkanmu ka fi mu fahimta aya kaza da hadisi kaza? Sai ce to dai Allah ya taimake mu, zai yi nazari akan haka. Daga baya abin da yasa na yanke daga ire-iren waɗannan shine sadda na gano akwai neman duniya da tara duniya a ciki, sai na ce to abin ya zama business, sai dai a je a nemo wani professor a business administration kuma ko Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, kun ji tsarinmu. Tsarinmu kenan mu ahli sunna dangane da me? Dangane da karɓe da kuma ainihin abin da ya shafi bayar da hujjoji. Abin da ya rage yanzu kaɗan wanda zan tunasashe mu shine dangane da wata siffa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi daga cikin siffofin Khawarij. Hadisi ne gashi ina karanto shi ne daga mujalladi na ainihin wato ɗaya. Wannan littafi yana da mujalladai shida, sunan shi Kitabu Shari'a na Al'imamul Ajurri, Malam Abubakar ɗan Muhammad ɗan Hassan. Ya rasu a ƙarni na huɗu, hijira na da 360, wato kusan a yau shekarar shi 1000 da kusan 200 da rasuwa. Allah ya gafarta mishi. A Doktor Abdullahi Ibn Umar shi ya takhriji da tahqiqin hadisan wannan littafin. Hadisin daga wani sahabi mai suna Abdullahi ibn Abi Aufa, ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala: al khawariju kilabun nari. Khawarijawa su ne karnukan gidan wutar jahannama. Wannan hadisi ne kyakkyawa, Al'imamu Ahmad ya ainihin ruwaito shi a cikin Musnad, hakanan Al'imamu Tayalisi, Abu Dawuda a cikin Musnad ɗin shi, ba Abu Dawuda a Sijistani ba, haka Al'imamu Hakim, hakanan Ibnu Abi Asim ya ruwaito shi a cikin littafin shi wanda ga littafin a gabana mai suna ainihin Kitabu Sunna. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, daga burbushin wannan hadisi ne na zaro sunan wannan lacca da na ce karan bana maganin zoman bana. Yi amfani da kwakwalwarka sai ka fara ganowa. Annabi dai ya ce musu Khawarijawa su ne karnukan gidan wutar jahannama. Don haka an kira su karnuka tun daga nan, to ba laifi aka yi ba. Sannan har wa yau, kaɗan daga cikin waɗansu hadisai waɗanda nake so ainihin in karanto mana dangane da abin da ya shafe su, su Khawarijawa, su ne abubuwan da Sayidina Ali ya ainihin ruwaito daga Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, daga ainihin Annabi ɗin yake bayyanawa. Sayidina Ali ya yi fama da su, Manzon Allah ya yi fama da su, amma bari ku ji kaɗan daga abin da Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗi. Sahihul Bukhari ne a gabana, babu qatlil khawarij, babin kashe khawarijawa, wal mulhidina, da karkatattu, ba'da iqamatil hujjati alaihim, bayan an tsayar da hujja a kansu. Cikin Sahihul Bukhari, a cikin ainihin wato hadisi na 6531. Bari ku ji abin da Imam Bukhari ya ce. Allah ya ce: wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah baya batar da mutane ya ce mutane batattu ne har sai musu bayanin abubuwan da za su bi su ji tsoron Allah. Na'am, kenan kafin ka ce batattu ne, kafin ka ce kaza ne, sai in ka kai musu bayanai na Allah maɗaukakin sarki da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Ibn Umar yarahum shirara khalqillah. Abdullahi dan Umar yana ganin su su ne mafiya sharri daga cikin ainihin halittun Allah. Wa qala, sai ya ce: innahum intalaqu ila ayatin nazalat fil qur'ani fil kuffari faja'aluha ala al mu'minina. Sun rinka bin ayoyin da suka sauka akan kafirai sai suna jefa su akan muminai. Khawarijawa kenan daga cikin siffarsu. Imam al-Bukhari ya ce: حدثنا عمر بن حفص بن غياث، حدثنا أبي، حدثنا الأعمش، حدثنا خيثمة، حدثنا سويد بن غفلة، قال علي رضي الله عنه، سيدنا علي الله مدوكاكين سركي ya ƙara mishi yarda ya ce: Idza haddathtukum an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama hadithan fa wallahi la an akhirra min as-sama'i ahabbu ilayya min an akdhiba alaihi. Ce dai na ce muku annabi ya ce, na faɗi hadisi, to ku yadda, saboda wallahi ya fi sauƙi in faɗo daga sama in faɗo ƙasa, ya fi min sauƙi da in yi wa manzon Allah ƙarya. Wa idza haddathtukum fi ma baini wa bainakum fa innal harba khud'a. Sayyidina Ali ya ce in ko magana ce da ta shafi ni da ku, to wani lokacin zan iya muku dungu, amma ba zan iya ƙarya ba. Sai ce domin yaƙi ɗan dungu ne, a yaƙi ana dungu, don haka in ni da ku ne zan iya faɗa muku magana ba ƙarya ba ce, amma sai in ba ku bayan hannu. Sai ce wa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzon Allah yana cewa. Ka ji dalilin da ya sa yayi waccan shimfiɗa, zai kawo magana daga annabi ne, ba ƙarya ba ce. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, sayakhruju qaumun fi akhir zaman, a ƙarshen zamani, a ƙarshen duniya wasu mutane za su fito, ahdathul asnan, masu ƙananan shekaru, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, waɗanda suke da wawan tunani, yaquluna min khairi qawlil bariya, suna faɗin maganganu daga cikin maganganun mafificin halitta. Shine hadisai za su rinka ɗaukowa, ayoyi za su rinka ɗaukowa, ba ainihin maganganu ne kawai za su rinka faɗi ba, aya ce za su ɗauko, hadisi ne za su ɗauko. Amma manzo Allah ya ce la yujawizu imanuhum hanajirahum, imaninsu bai wuce wuyansu ba, bai wuce makoshinsu ba. Yamruquna min addini kama yamruqu saham min ramiyya, suna ainihin fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga cikin ainihin wato baka in an harba ta. To kun ji magana da manzon Allah ya ƙarshen duniya za su fito, ya ce ƙananan shekaru ne da su. Shugaban tafiyar gaba ɗaya a iya cewar shi, dan ya ce 1970 aka haife shi, shekarar shi 39 kenan. Wanda ni ina da jayayya da haka a ƙarƙashin yadda ya taɓa gaya mini bayan mun taso daga waccan daura da ne musu yau fiye da shekara 10. Mota ta Starlet, ina zaune a gaba, shi yake tuka ta, za mu isa Maiduguri. Yamma ta na ce ba za mu kwana ba, ya ce ai Maidugurin ba nisa ce da ita ba. A daidai wannan lokacin yake min tarihin ina aka haife shi. Nake cewa kai ga ka Babarbare amma ka yi kama da Fulani. Ya ce kuma Fulatanci a baki na rangaɗaɗau. Ya aka yi? Sai ya ce tsakiyar Fulani aka haife ni. Babarbare ne aka haife shi tsakiyar Fulani a cikin Yobe State. Allah ya taimaka. 'Yan ƙananan shekaru ne da su. Yanzu a iya cewar shi 1970 aka haife shi, me wannan yake nunawa? Shekarar shi 39. Har yanzu bai zama hatta idza balaga ashuddahu ba kenan. Har yanzu bai cika shekarun da za a ce mishi ya zama ya gama cika, ya zama mutum ba. Ahdath al-asnan, ƙananan shekaru. Sannan sufaha'ul ahlam, wai suna ga sun tattara wasu 'yan makamai, sun tattara wasu 'yan kuɗi, wai fa sun je sun tattaru ne a Maiduguri, za su kifar da gwamnatin Borno, ita ce gwamnatin SAS. Daga nan sai su tamarkuzi daga jihar Borno, 'yan Nijar na shigowa, 'yan Cameroon na shigowa, 'yan Chadi na shigowa, 'yan Somalia na shigowa, 'yan Algeria na shigowa, suna tara ƙarfi, suna biyowa kuma suna cin sauran jihohi har su ƙwace Najeriya. Shine sufaha'ul ahlam. Safihul ahlam, kamar yadda na shaye muku misali, shine mutum ne saurayi yana ganin wata budurwa kyakkyawa yana son ta, amma kwarjininta ya cika mishi ido, ya kasa magana. To da yake ta shiga zuciyar shi, ta mamaye zuciyar shi, da ya kwanta bacci sai kawai sai ganta a bacci, sai kuma ya ga suna zaune suna taɗi. Har tafiya ta tafiya yake ganin a mafarki har sun fara kama hannu suna rawa suna wasa, suna jefa mata cincin a baki, ana kisin juna. Amma fa duk wannan a mafarki ne. Ran nan sai gogan naka sai ya ganta, yana ganinta sai ya kai hannu zai taba ta, ya kissing ɗinta yadda mafarki ke bashi labari, sai ta koɗa mishi mari. Yawwa, shine malamai sai su ce safihul hulumi, wawan mafarki, mafarki ne ya ruɗe shi. Shine yaron ya suranta abu a cikin kwakwalwar shi kawai sai ya ɗauka abin gaskiya ne. Da ya ga jirgin sama ya wuce sai ya ce ka ina ma ni ne a ciki, baba ka siyo min jirgin sama. Shine safihul hulum. Yaquluna min khairi qawlil bariya, maganganun da suke faɗi maganganu ne wanda annabi ya faɗi, shine ayoyi ne suke ja, hadisai ne suke ja. Amma sai manzo Allah ya ce duk waɗannan ayoyin da hadisan ba sa wuce makoshinsu.
Kuma suna ficewa daga addini kamar yadda kake ganin kibiya an callara ta. A wasu hadisan waɗanda suna nan cikin wannan Sahihul Bukhari gaba da wannan dab hadisin Abu Sa'idin, Annabi yake cewa kamar kibiyar da zaka harbe ta sai ta wuce jikin dabba, sai ka je ka duba da ƙyar zaka ga jini a jikinta. Ma'ana matsayinsu in suka fita daga addinin ma suka koma abin da suka koma, zaka je ka ga babu burbushin addinin a jikinsu ko kaɗan. Har fitowa suke suna alfahari cewa suna ɓacewa. Duk mutumin da ya ce yana ɓacewa, in ba aljani ba ne, matsafi ne. Aljani kan Allah ya mishi wannan karama daga cikin halittun da Allah ya mai. Amma bayan haka duk wanda ya ce yana ɓacewa, kowane ne, to tsafi yake yi. To ina addini ga wanda yake yin tsafi? Babu. Sun ce suna ɓacewa, sun ce bindiga ba ta cin su, akid suna hawa tankokin yaƙi ana harbin su kan harsasai na faɗuwa a jikinsu. To yaya aka yi? To ina Ƙur'ani da hadisi anan? Ina yaudarar da aka yi muku ko masu sauraron ƙasar daga nesa ana ruwan ayoyi? Shin ayoyin nan wasu ne aka saukan mai koko waɗanda muka haddace ne a Ƙur'ani? In wasu ne aka saukan mishi, ba ma buƙatar shi. Idan ku waɗanda muka sani ne a Ƙur'ani muna da su, menene zai burge mu a cikinsu? Allah ya kiyaye. To ƙarshe bari ku ji abin da manzon Allah ya ce: fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum. Manzon Allah ya ce duk inda kuka haɗu da su to ku kashe su. Fa inna fi qatlihim ajran, domin kashe su akwai lada, liman qatalahum yawmal qiyama, ga duk wanda ya kashe su ranar alkiyama akwai lada. Kun ji waɗannan ainihin irin hadisai wanda Sayidina Ali ya ruwaito ko? To wannan hadisin kuma sai ka sake ɗauko babin da ke gaba da wannan, shine babu tarki qitalil khawarij litta'alluf. Idan ya zama akwai wata diplomasiya, akwai wata hikima kuma fa wancan yaƙi ko kisa da Annabi ya ce, sai Imamul Bukhari ya ce za a iya ɗaga ƙafa. Shi yasa wasu suna cewa to in haka ne wai me yasa bamu yaƙe su ba, me yasa bamu kashe su ba? A'a, komai ana duban shi da ido ne na basira. Kaga Allah ya haɗa karan bana da zoman bana, sai ce li'alla yanfiran nasu anhu. Domin me yasa manzon Allah bai yaƙe su ba? Me yasa bai yaƙe su ba? Ya san su. Zaka zo ka ji wani daga cikin su da ya tashi ya gaya wa manzon Allah bakan magana, ya zagi manzon Allah, yau manzon Allah hard attack, ya faɗi harsh language. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah ibn Muhammadin qala haddathana Hisham akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Abi Salama an Abi Sa'id qala bayna an-nabi sallallahu alaihi wasallama yaqsimu. Dukiya ce aka kawo, manzo Allah sai zo yana rabawa, wane riƙe kaza, wane dafi nan, wane amshi nan, wane ungo akai wane kaza. Ja'a Abdullahi ibn Zil Khuwaisira, sai wani mai suna Abdullahi dan Khuwaisira at-Tamimi cikin kabilar Bani Tamim ya zo, faƙala, sai ya ce wa manzan Allah: i'dil ya Rasulallah, ya manzan Allah, ka yi adalci, kar ka yi cuta, kar a yi kwange. Wai da manzan Allah yake a yi adalci. Faƙala wai hak, manzan Allah ya ce kai canka, tir da kai, Allah wadaranka, wa man ya adil idza lam a'dil, idan ban yi adalci ba wa zai adalci? In ban yi adalci ba wane ne zai yi adalci? Ta akwai wani tsohon ƙaura wanda ya sha jini a jahiliya, yanzu kuma takobin shi tana shan jinin jihadi, shine Umar. Qala Umar ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce idhan li fa adribu unqahu, fa adriba unuqahu, ya manzo Allah, barin datse wuyan shi. Qala da'ahu, sai manzo Allah ya ce rabu da shi, fa inna lahu ashaban, yana da jama'a, yana da mabiya. Za a gaza fahimta sai a ce yaya mutum yana shugabancin jama'a, yaya mutum ya haddace, yaya mutum yana wa'azi, yaya mutum ya yi kaza, dan me rabu da shi. Amma sai ce yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi, idan ɗayanku ya tsaya yana kallon shi yana sallah, sai kai ka rena sallar ka tare da tashi. Ɗaya daga cikinsu ya taɓa zuwa fiye da shekara 10, ni ne limancin sallar tarawihi a Muciya. Ya ce kai bai taɓa ganin sallah mai sauri irin wannan ba, amma fa sallah awa 2 aka yi. Awa 2 ne limancin sallah tarawihi, kuma kun san raka'a nawa ne? Raka'a 5, ba ma raka'a 11 ba, raka'a 5, amma awa 2 na ci.
Mun fara ta tun ƙarfe 9 sai ƙarfe 11 muka idar. Lokacin ya zo wurina, matsala ta bugo su, wato wani suka ɗauki zafi wani lokacin a hakan fa ni ɗin suna kyamata, amma sai su ce wurina za su to in yi musu bayani. A hakan ake. Kuma yadda ka ji ɗin nan, wani lokacin waninsu zai zo ko sallama ba zai mini ba. Yana zuwa in ya fito, ai kaga ya kamata ya ce assalamu alaikum. A'a, na zo sai ce malam wallahi matsala ce. Na ce mishi assalamu alaikum, sai ce wallahi ba zaman lafiya, sai ta kaucewa. Ba komai, duk na san su. Ina fata an gane. Awa 2 fa aka yi sallah raka'a 5, amma ya ce tun da yake bai taɓa sallah mai sauri irin wannan ba. Ya ce ka an yi sauri wannan sallar. Shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi. Idan ɗayan ku ya gwada tashi sallar tare da tasu, sai ya rena tashi sallar. Wa siyamahu ma'a siyamihi. Azumi yadda suke ibada tukuru, in ka gwada naka azumin nafila da naka azumomin sai ka rena kanka. Amma yamruquna min addini kama yamruqu sahamu min ramiyya. Suna ficewa daga addini kamar yadda kibiya take fita in an harba da ita. Waɗannan su ne maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi. Na kawo mana ainihin su a taƙaice ne, sai kuma ainihin wani hadisin wanda har wa yau wani Sahal mai suna Sahalu ɗan Hunaifin ya ce, hal sami'tan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Wato Yusair ɗan Amr yake cewa Sahalu sahabi ne, Sahal ɗan Hunaif, ko kaji manzon Allah ya qulu fil khawarij shay'an, yana faɗin wata magana game da khawarijawa? Qala, sai ce sami'tuhu yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa, wa ahawa biyadihi qibala al-Iraq, sai manzon Allah ya nuna wajen ƙasar Iraq. Ina kenan? Gabas. Mu ma yanzu nan sai ka nuna gabas. Daga gabas fitinar ta fito, eh, gabas. Sai manzon Allah ya nuna wajen Iraq, ya ce yakhruju minhu qaumun yaqra'una al-Qur'an. Daga nan gabas wasu mutane za su fito suna karanta Alqur'ani. La yujawizu taraqiyahum, Qur'anin baya wuce wuyansu. Yamruquna min al-islami muruqa sahmi min ar-ramiyya, suna fita daga musulunci kamar yadda kibiya take fita a guje in an harba ta. Waɗannan takaitattun hadisai na kawo su ne kaɗai jama'a domin in faɗakar kaɗan, don ina da lacca da na ce wata ran zan yi ta wadda takenta sunanta Khawarij. Na taɓa wannan alkawarin. A lokacin nake so in yi ruwan hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yadda sahabbai suka yi ta muƙabala da su da ainihin makamantan haka insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin wannan, kaɗan daga cikin siffofinsu kenan jama'a. Kun ji akwai hadda Ƙur'ani. Shi yasa jiya nake wata magana na ce Muhammad Yusuf ya jawo arewacin Najeriya bala'i. Irin yadda zai kafe yaran nan suna hadda Alƙur'ani, waɗannan yaran suna karatun chemistry, physics, kaza kaza, yasa duk suka yi dropping out. Waɗannan yaran inda yadda aka ɗauko a kafe su su haddace Ƙur'ani a shekara 2 ko shekara 3, a kafe su su je shekara 4, wannan ya karanta economics, wannan pharmacy, wannan law, wannan business admin, wannan kaza. In aka samu nan da shekara 20 waɗannan yaran, to ina tabbatar muku da cewa sai kowa ya kasa motsi a Najeriya sai musulmi. Amma 'yan sanda da sojoji duk sun sa bindigogi sun harbe su gaba ɗaya, harbi na gayya. 'Yan sandan musulmi suna kashe su da gayyar, in baka kashe su ba su sa karka. Sojoji na arna da 'yan sanda arna suna kashe su da gayya, dama ta zo musu su kashe musulmi. Musulmin da ake sa rai nan gaba su ne za zama engineers da lawyers da malamai, da gayya suke kashe su. Constitutional kisa, doka ce ta ba su izini. Duk shi ya ja mana wannan ainihin asarar. Kuma sun je sun taru fa gaba ɗaya, duk inda suke a Najeriya nan sun tafi, tun daga Agege Lagos har Oyo, Osun, ko ina sun je sun tattaru. Yanzu duk wanda aka laliba aka nema sai a ce ba a gan shi ba, yana can an kashe shi. Wasu akan hanya 'yan sanda suka yi tattare su a Jigawa da Kano suna kashe su. Wannan shine sakamakon abin da sufaha'ul ahlami suka jawo. Kuma wawaye wai suna ganin wai wannan gwarzantaka ce, wai wannan shahada ce. Kullum ina wannan maganar, in ka ce za ka yi shahada, shahada tana da ka'ida. In ba haka ba, mutum ne yake tare da manzon Allah ya mutu a wurin jihadi, me za ku ce? Dan aljanna. Sahabbai suka ce dan aljanna ne. Manzon Allah ya ce kaico. Suka sake cewa ai dan aljanna ne. Manzon Allah ya ce to. Suka sake cewa dan aljanna ne. Manzon Allah ya ce ku duba kayan. Sai aka duba ga ya saci murjani, murjanin mata na jihadi ya sata ya ɓoye.
Ana jihadi, sai aka zo aka kashe shi. Sai manzo Allah ya ce ɗan wuta ne. Kaga a gaban manzo Allah ya mutu, amma manzo Allah ya ce ɗan wuta ne a jihadin manzon Allah. Shi yasa malamai suka ce baka cewa wane shahidi ne in ba nassi kake da shi ba, sai dai ka ce muna fatan wane yayi shahada. Karanta Sahihul Bukhari. Imam Bukhari ya ce babun la yuqalu fulanun shahidun. Imam Bukhari ya ce ba a cewa wane shahidi ne. Jama'ar musulmi, kun ji wannan magana dangane da abin da ya shafi jihadi. Kuma jama'a, ina son ku ji ainihin wata magana dangane da wannan yaƙi da Sayyidina Ali ya musu. Kun ga wannan littafi gashi, Aljihadu anwa'uhu wa ahkamuhu wal haddul fasil bainahu wa bainal fawda. Jihadi a musulunci, nau'uka na jihadi da kuma hukunce-hukuncen jihadi da kuma bambanci tsakanin jihadi da tarzoma. Yanzu wannan abin da su Muhammad Yusuf suka tayar sunan shi tarzoma. Ga wannan littafi, a Sheikh Hamd ibn Ibrahim Al-Uthman shine ainihin ya rubuta shi. Gashi, ya kamata ku same shi ku karanta. Ba wani ɗibo karatu zan yi mai tsawo daga cikin shi ba, kaɗai wasu maganganu ne a taƙaice malamin ya kawo su akan jihadul mubtadi'a, jihadin da 'yan bid'a suke ainihin tayarwa. 'Yan bid'a ne sai su tayar da jihadi. Bari ku ji malam ya ce wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu fil khawarij. Bari ku ji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi game da khawarijawa a Minhajus Sunna, mujalladi na 6, shafi na 116. Ya ce wa Ahlus sunna walillahi alhamdu muttafiquna ala annahum mubtadi'una dhallun. Ahlus sunna duk sun haɗu akan cewa khawarijawa 'yan bid'a ne kuma batattu. Wa annahu yajibu qitaluhum, kuma wajibi ne a yaƙe su bin nususu sahiha, saboda akwai nassoshi ingantattu. Kun ji kaɗan daga cikinsu. Wa anna amiral mu'minina Ali radiyallahu anhu kana min afdali a'malihi qitalul khawarij. Sayyidina Ali yana da ayyukan alheri masu ɗimbin yawa da yayi. To amma daga cikin ayyukan alheri na gwamnatin Aliyu shine yaƙar khawarijawa da yayi. Khawarijawan nan, kamar yadda muka ce, sun fara bayyana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amma aikinsu bai bayyana ba, ba su yi ƙarfi ba sai a zamanin Sayyidina Uthman. Nan da nan suka yada, suka ce Usman ya kafirta, sahabban da ke tare da Usman sun kafirta. To me abin yi? Sai suka ce jinin Usman ya halatta. Sai suka zo suka tsare Usman suka kashe shi. Bayan nan fa sai suka bayyana waɗannan da suka kashe Sayyidina Usman ga su nan kuma cikin tawaga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya kasa fahimtar, ku kashe Usman kuma ku dawo kuna tare da ni? Sai suka nuna cewa ai sun tuba, ai kaza, ai kaza, suka yi ta kawo ta'awilance ta'awilance. Bayan kwana 2 Sayyidina Ali ya samu matsala da shi da Muawiya, aka ce a zo a yi sulhu. Sayyidina Ali ya ce to shikenan, a zo a yi sulhu, a turo wakilai. Zafi ya yi zafi tsakanin shi da Muawiya, ba ma za a haɗu ba. Wannan ya turo wakili, wannan ya turo wakili. Waɗannan mutanen da suka biyo bayan shi daga kisan Sayyidina Usman sai suka dawo suka ce Aliyu ma ya kafirta, jinin shi ya halatta. Ya ce me yasa? Suka ce inil hukumu illa lillah, Allah ne kawai yake da hukunci, kai kuma ka ɗauki hukunci ka ba mutane, to ka zama kafiri. Haka suke, aya suke ja, ba wai tun yanzu ba. Shine Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya je zauna da su, ya ce to in dai hukunci ne Sayyidina Ali ya baiwa mazaje, shi yasa ko kafirta shi? Eh. Sai me? Suka ce ya yi yaƙi da su Mu'awiya, bai kama bayi da kuyangu ba, bai samu sadaka ba. Ya ce na kawo muku ayoyi da hadisai za ku yarda? Suka ce eh. Ya zauna da su, ya kawo musu ayoyi dangane da me hukunci da Allah ya ɗauka daga hannun shi ya danƙawa mutane a hannu. Daga ciki akwai me? Akwai matsala aikin hajji. Idan ka kashe wata dabba a lokacin aikin hajji, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a samu ithnani zawa adlin, mutane biyu waɗanda suka iya ƙima. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yahkumu bihi zawa, a samu mutane biyu da suka iya kima daga cikin ku. Yanzu Allah bai ce a yanka kaza ba, sai ce a samu mutane biyu su ya danka wa mazaje hukunci. To me yasa bai kama bayi ba? In ya yaƙe su, su kafirai ne, dan me bai kama bayi ba? In kuma su musulmi ne, dan me ya yaƙi musulmi? Sai ce amma kun san dai yaƙin da Aisha ya fito? Eh. Yanzu kun yadda Aisha uwar ku ce, ku mu'mine ne? Suka ce eh. Kun yadda matan manzon Allah ce? Eh. Kun yadda yanzu ya kama matan manzon Allah ya mai da ita baiwa, ya rinka saduwa da ita? Sai suka ce a'a. Haka Sayyidina Abdullahi dan Abbasin, ku karanta Sunan Nasa'i, shi ruwaito wannan hadisi. Jama'ar musulmi da ke sauraron mu, kaset ɗin farko ya taho ƙarshe insha Allahu ta'ala.
Don haka za mu ainihin cire shi kai tsaye, sai mu sanya ainihin kaset na biyu. Taken dai kaset ɗin, kamar yadda muke cewa, shine "Karan bana maganin zoman bana". Don wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine kasad na biyu da muka sa wa taken "Karan bana maganin zoman bana". Gashi muna zaune a masallacin Markazu Salafiya number 46, Majaro, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu safiya ce ta ranar 11 ga watan Sha'aban, hijira na da 1430, daidai da 2 ga watan August, shekara ta 2000 da ainihin tara. Yan uwa musulmi, wanda duk ke sauraron wannan kaset ko kallon wannan kaset ya san cewa ba zai iya fahimtar komai ba sai ya je ya samu kaset ɗin farko. Don haka ka bar maza ka samu ainihin wato kaset ɗin farko, sannan sai sauraron naka sai ya samu insijami, wato coherence, sai a samu dacewa da juna. Daga cikin maganganun da muke shine yaƙi da ainihin waɗannan 'yan bidi'a khawarijawa waɗanda a Najeriya suka bayyana da sunan 'yan Boko Haram. Kaga akasinmu kenan, mu kuma 'yan boko wajib. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, Ibn Taymiyya Allah ya gafarta mishi ya ce, innar rawafid sharrun min al khawarij fil i'tiqad. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san akwai masu zagin sahabbai tun a zamanin shi, ya faɗi hukuncinsu, amma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tare da haka sai ya nuna ƙarara za a fito a yaƙi khawarijawa ne, amma bai nuna ƙarara za a fito a yaƙi rawafid ba, masu zagin sahabbai? Me yasa? Sai Ibnu Taymiyya ya ce abin mamaki, 'yan Shi'a sun fi sharri game da aƙida fiye da khawarijawa. Sharrin 'yan Shi'a ya fi khawarijawa. Sai ce walakinnal khawarij, sai dai kuma su khawarijawa, ajra'u ala saifi, su ne suka fi kowa ƙarfin halin riƙe.